Muna roƙon Allah Ta'ala ya isar da mu Ramadana a cikin imani. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Allahumma ballighna Ramadana bil iman. Muna roƙon Allah Ta'ala ya isar da mu a watan Ramadana a cikin halin imani. Magabatanmu na ƙwarai a irin waɗannan kwanaki sukan shirya su yi timetable ne da za su fuskanci watan Ramadan. Kaifa nastaqbilu shahara Ramadan? Ta yaya za mu fuskanci Ramadan? Yana da kyau tun a yanzu mu tsara. Na farko, mu yawaita tuba zuwa ga Allah Subhanahu wata'ala, mu duba kasawarmu, mu yi aiki da watan Ramadana mu magance wannan kasawa din. Na biyu, mu tsara timetable irin ibadun da za mu yi, abin da ya shafi ciyarwa fi sabilillahi, abin da ya shafi sallar dare, abin da ya shafi taimakon mabukata, ziyarar marasa lafiya, yawan tilawan Qur'ani. Mu duba irin waɗannan ayyuka da suka dace ya zama mun tsara. Inda hali mu fara trial tun a yanzu gabanin ma Ramadan ɗin ya shigo, don ya zama mun karɓi wata Ramadan ɗin a cikin halin imani da nutsuwa. Wata Ramadana bako ne mai alheri, bako ne mai albarka. Duk inda ake maganan bako mai albarka, to babu kokonto wata Ramadana ya kai wannan matsayi ɗin. Ni'ima ce mai girma. Allah Ta'ala ya mana baiwa da shaida wata Ramadan. Sahabbai sukan yi congratulating juna saboda me? Saboda isowar watan Ramadana. Ana taya juna murna, a riƙa congratulations wa juna. Don me? Don ga Ramadana yana dab da isowa. To ina aiki da damar ina congratulating ɗinmu gaba ɗaya akan zuwan wannan bako mai albarka. Allah Ta'ala ya sa muna daga cikin masu cin ribar albarkan wata Ramadana, muna cikin waɗanda Allah zai karɓi ayyukansu ya gafarta musu kurakuransu. Allah ya sa makomar mu aljanna ne bayan wata Ramadana ɗin. Muna roƙon Allah Ta'ala ya rahama da gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga dukkan iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da aminanmu da duk wanda suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare.